Sauraro, kamar yadda muka kawo muku ɗazu yadda aure ya kasance, yanzu mun taru mun sadu da babanmu barista, wanda yake uwa ne kuma uba ne ga shi ba mahaifin ango, Malam Mansur Isa Yalwa, kuma malaminsa ne. Na haka muka ga ya kamata mu tattauna da shi, mu nemi albarkansa da sanya albarkansa a wannan aure.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da fari dai yanzu ni Dr. Professor Mansur Isa Yalwa ba ni ba almajiri na ba ne, ya zama malami na. Ina daga cikin almajiran majalisinsa, amma a tarihance ƙwarai da gaske Dr. Mansur, Professor Mansur Isa Yalwa ƙani ne nesa ko kuma zan ce ɗa. Alhamdulillahi, a duban da kamar yadda kake faɗa, wannan aure muna roƙon Allah ya sanya albarkar alkhairi a cikinsa. Wannan yaro nasa, Ubangiji Allah ya sa alkhairi da albarka, ya kaɗe fitina da shi'umci a cikin wannan auren nasa. Muna roƙon Allah ya sa ya gaji mahaifinsa, ya ma wuce shi a wajen karatu da karantarwa. Muna roƙon Allah ya ƙara masa nutsuwa da kwanciyar hankali da ƙara fahimta da basira da kuma kimtsuwa. Sannan na biyu, wannan aure shi ne abin da cancanta. Duk abin da kaga professor ya yi yana da hujjar yinsa, kuma wannan abin da ya yi din daidai din kenan. Yanzu shi a wurin nauyin da Ubangiji Allah ya ɗora masa, Ubangiji Allah sa ya cika kenan. Don haka muna fata mu ma 'yan bayan Allah Ubangiji taimake mu cika baya. Shi dai professor abin da za mu ce masa, illa muna ƙara addu'a Ubangiji Allah ya yawaita mana irin su, ya tsawanta kwanan su, dukkan iyalansa Allah kintsa su wuri guda, ya ba su zumunci da haɗin kai da zuriya masu albarka, ya kare su da dukkan wani sharri da kan da zamani. Allah kuma ya kawo auren ne ya sa auren mai albarka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Muna godiya.
Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci na wannan taruwa da ɗanmu yayi, shi Alaramma Abdulrahim Professor Mansur Isa Yalwa, wanda da haka al'umma take yaɗuwa ta hanyar auratayya. Kuma abin da ya dace daidai wannan lokaci matasa irinsu su samu su yi aure saboda kariya ga irin yadda yanayin al'umma take na lalacewa, wanda kuma kamar yadda na ce raya sunna ce ta manzon Allah, kuma sunna ce ta annabawan Allah gaba ɗaya auratayya. Bayan wato wannan aure kuma aka ɗabbaka sunna na walima, wanda a yanzu muna gurin wannan walima na wannan aure. Da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine duk mutumin da ya aure, annabin Allah yakan masa addu'a, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Wato Allah ya muku albarka, yayi albarka a kanku, ya haɗa tsakaninku da albarka. Saboda haka muna amfani da wannan dama wajen yin addu'a wa shi wannan matashi da ya samu wannan karuwa, Allah ya musu albarka, ya sanya albarka auren raki da za a yi ko aka yi, da wanda suka daɗe a ciki da masu niyyar yi. Sa'an nan kuma a yi haƙuri. La shakka shi aure lokacin nema mutum yakan yi burgewa, to ba neman ba ne, sai an zo zama ne fa ake tabbatar da soyayya ta gaskiya, wanda babban abin da yake tabbatar da wannan shine haƙuri, musamman a yanayin da muke ciki a yau, da wanda suke da aure dole al'amura ba yadda da suke haka suke ba. Saboda haka fata muke Allah ya albarka, kuma Allah ya sanya musu haƙuri a cikin wannan aure. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan shine a taƙaice, wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai muna murna da farin ciki na wannan rana na auren ɗanmu Abdulrahim Professor Mansur Isa Yelwa. Kuma an daura aure lafiya, muna wajen wato ainihin walima na cin abinci. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya sa albarka a aure, ya ba da zaman lafiya kuma ya ba da zuriya ta gari. Muna godiya wa kuma dukkan waɗanda suka zo wannan biki ko suka ba da gudunmawa ko suka mana addu'a, Allah ya saka musu.
وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله.
Yau Asabar 23 ga watan Rabiul Akhir, Allah ya sa mun zo nan Bauchi mun ɗaura auren Abdulrahim, jikanmu ne zan ce, Mansur Isa Yelwa tare da amaryarsa Maryam Abdulkadir Ɗewu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su lafiya da zama lafiya. Kuma shi Professor, Allah ya masa sakan alheri saboda wannan jarumin aiki da ya yi, da yi wa yaro aure lokacin da ya isa kuma ya buƙaci a masa wannan aure. Allah ya taimake mu. Kuma baki yan uwa da aka zo domin shaidar wannan aure da kuma nuna zumunci kamar da suka zo lafiya, Allah mai da kowa da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masa magana. Ya gajiya, ya aiki?
Akwai wani.
Kuɗi nake nema ne. Za mu duba hannun kujera ko za mu gyara.
Malam ka ci sai
Malam ka ci sai.